'Yar aiki a gidana? Halade baki da labarin ƙwace maza da suke yi ko? Ai babu wannan zance, gara aikin ya kai ni ƙasa don ɗauko wata ta aure min miji. Irin zargin matan Alhaji kenan kan 'yan aiki, musamman a baya-bayan nan. To ko me ke janyo haka? Masana sun ce sakaci, rashin ladabi da ƙarancin gogewar wasu matan aure wajen kula da gida da mai gida ya ƙara ta'azzara wancan al'amari. Dalili, duk waɗancan ayyuka nauyi ne na farko da ke rataye a wuyan hajiya. Da zaran ta yi wasarere da wannan dama, aka samu wata lamba tarar 'yar aiki, labari sai ya sha bamban. Domin shi wannan ladabi da biyayya na iya sa zuciyar Alhaji karkata daga uwar gida zuwa mai aiki. Sai dai a yanzu sun fara ɗaukar darasi saboda aure musu mazaje da ake zargin 'yan aikin nayi, kamar yadda wata hajiya mai ɓoyayyen suna ta shaida wa DW Hausa, ta ce babu ita babu zancen 'yar aiki har abada, domin rashin sani ya sa ta ɗauko wacce ta aure mata miji a baya. Ita kuwa Zainab Ibrahim cewa ta yi a lokacin da ta fara fahimtar mijinta ya faɗa tarkon soyayya da 'yar aiki ta kafa masa, aiko daga lokacin ta fatattaki 'yar mutane zuwa gidansu. Amma duk da matsa ƙaimi da ta yi na gyara gida da kula da yara, bai hana Alhaji auro wata ba. Wata da Allah ya tarfa wa garinta nono ta ce yanzu haka mijin uwar gijiyarta take aure, kuma tana girmama hajiyar gwargwadon irin riko da ta yi mata a lokacin tana 'yar aiki. Masana zamantakewa na cewa wasu lokutan iya girki ko tsantsar iya kula da gida da yara ne ke kwaɗaitar da Alhaji auren 'yar aiki. Me kuke gani ya sa maza ɗaukar wannan mataki? Ku bayyana mana a comment section.
DW Hausa.